Duk state naka. Gashi na yau Allah ya yi musu danka. Duk ƙasar taka da kake ji gaba ɗaya ba ta wuce wata state ba a wata ƙasa. Wannan shine yanzu. Wa min dala'il qudrati lahin, daga cikin dalilan kudrar Allah, kudratu ala mujrimi, ya zaci cewa annallaha amhalahu ahmalahu, Allah ya ƙyale shi, ya bar shi, ya bi a'a, bal amhalahu, kawai yana saurara maka ne. Allah yana nan a madakata, baya gaggawa, baya gaggawa, ya saurara maka ne. Liyakhuzahu ahaza azizun muqtadir, saboda yayi masa ruko, ruko na Ubangiji sarki mabuwayi mai iko. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Saurara masa ne, yana so ya maka danka, kamuwa irin na shugaba mabuwayi gagara badau. Allah ce inna akhzahu alimun shadidun, sani cewa dankar Ubangiji mai raɗaɗi ne kuma mai sanadi ne. Wa ihlakul mujrimina wa ihlakillahi almujrimina wa intiqamuhu min az-zalimina aksara min an yuhsa. Hallakarwar Ubangiji da yake wa mujrimai, intiqam da yake yi wa azzalimai, kai yana da yawa. Min an yusa, a ce wai a kidan yashi a irga, ai Allah ya halaka wane, Allah ya halaka kaza. A a a a, tana da yawa, ba zai yi rugu ba. La tu'addu wa la tuhsa. Yasiru fil ardi, wai su wayannan shugabanni azzalimai ba za su tafi bane a doron kasa su duba, su yawo na buɗe ido saboda su samu su ɗauki darasi? Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim, su duba yaya makomar wanda suka gabace su. Wa kanu ashaddu minhum quwwatan, wayanda suka gabace su ba sun fi su kangara, sun fi su kaushin zuciya, sun fi su zalunci, sun fi su kashewa, sun fi su komai, sun fi su ƙarfi, sun fi su ƙarfin soja, sun fi su komai. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu allazina min qablihim, ba za su je su yawo su dubi duniya ba, su gabar, yamma, kudu, arewa, su nosa cikin duniya su duba yaya makomar waɗanda suka gabaje su, azzalimai irinsu, ba za su je su duba ba? Kawai an zo an sa al'umma cikin bala'i da masifa da yunwa da kashewa nadiran da gangan. Gajiyar da Ubangiji a sama ko kasa, duk halittunsa ne, ba abin da za ta gagari Allah. Wallahu ala kulli shay'in.
The Palisades fire began around 10:30 a.m., consuming over 1,200 hectares, 3,000 acres, and forcing more than 130,000 residents to evacuate. Tragically, at least five fatalities have been reported, with numerous homes destroyed. Fueled by Santa Ana winds reaching nearly 100 miles per hour, the fires have spread rapidly, complicating firefighting efforts. As of now, the flames remain largely uncontained, with officials citing climate change as a significant factor in this escalating disaster. Entire neighborhoods have been erased, leaving communities devastated and in urgent need of assistance. Firefighters are working tirelessly to contain the blaze.
Sannan kuma tana cinye kilo cikin gari ne fa. Ku dubi yadda wuta ta lamuke shi, an kasa kashewa.